Ƙasar China ta fara gudanar da baje kolin nuna ƙarfin sojinta a babban wajen taronta na Tiananmen Square domin tunawa da cika shekaru 80 da kawo ƙarshen Yaƙin Duniya na Biyu. Shugabanni daga ƙasashe da dama sun halarci taron, ciki har da Vladimir Putin na Rasha, Kim Jong-un na Koriya ta Arewa da kuma Masoud Pezeshkian na ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran. Zuwan Kim Jong-un taron da jirgin ƙasa mai sulke ne ya fi ɗaukar hankalin duniya. Ya nuna haɗin gwiwar diflomasiyya tsakanin China, Rasha, Koriya ta Arewa da kuma Iran. A wani labarin kuma za ku ji cewa wata kotu da ke ƙasar Finland ta yanke wa Simon Ekpa, ɗan asalin Najeriya mai fafutukan neman kafa ƙasar Biafra, hukuncin shekaru 6 a gidan yari bisa tuhume-tuhumen ta'addanci da kuma samar da makamai ta hanyar da bata dace ba. Gwamnatin Najeriya ta yaba da wannan hukunci, tana mai cewa wannan ci gaba ne wajen yaƙi da ta'addanci, duk da cewa Ekpa na da damar ɗaukaka ƙara zuwa kotun ƙoli idan bai yarda da hukuncin ba. To har yanzu dai muna nahiyar ta Afirka, inda Qatar ta sanar da zuba hannun jari na dala biliyan 103 a ƙasashen Afirka guda shida, ciki har da Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo, Mozambique, Zambia, Zimbabwe, Botswana da kuma Burundi. Hannayen jarin za su shafi ɓangaren ma'adanai, noma da kuma makamashi. Wannan ya nuna yadda kuɗaɗen ƙasashen yankin Gulf na Larabawa ke ƙara tururuwa zuwa Afirka, yayin da manyan ƙasashe ke fafatawa kan ma'adanai da kuma kasuwanni a nahiyar. To bari mu fara da China, inda bayan taron ƙungiyar haɗaka ta Shanghai wato SCO da aka gudanar a Tianjin, yanzu kuma hankalin duniya ya karkata birnin Beijing. Ƙasar China ta shirya gudanar da babban bikin faretin soji na tarihi a babban birnin taro na Tiananmen Square. Wani baje kolin nuna ƙarfin soji ne da ke gudana a yau. Shugaban ƙasar Xi Jinping ne ya tsara wannan biki tare da cikakkiyar kulawa, wanda aka shirya domin tunawa da cika shekaru 80 da kawo ƙarshen Yaƙin Duniya na Biyu. Wannan rana ce ta kawo ƙarshen tashin hankalin Japan tare da bayyana nasarar China kan masu mamaya. Amma ga Shugaba Xi, wannan biki ya ma fi haka ma'ana da kuma muhimmanci. An shirya jerin gwanon kujeru ga baƙi sama da 50,000, ciki har da shugabannin ƙasashe 26 daga ƙasashen ƙetare. Shugabannin sun haɗa da na ƙasashen Iran, Malaysia, Myanmar, Mongolia, Indonesia da kuma Zimbabwe. Haka kuma akwai Serbia da Slovakia. Wannan ita ce babban nasarar diflomasiyya ga Xi Jinping, saboda Shugaba Putin ma na ƙasar Rasha zai halarci bikin. Haka ma Kim Jong-un na ƙasar Koriya ta Arewa. Zuwan Kim shine babban abin mamaki saboda zuwansa bai fito fili ba sai kwanan nan, kuma shi mutum ne wanda ba kasafai ya cika yin tafiye-tafiye zuwa wasu ƙasashen ba. Tun ɓarkewar yaƙin Ukraine, shi da Putin sun haɗu ne sau biyu kawai. Tun daga shekarar 2011 da ya hau kan karagar mulki, ya gana da shi sau biyu ne kacal a rayuwarsa. Kuma karo na ƙarshe da ya je Beijing shine a shekarar 2019, lokacin bikin tunawa da shekaru 70 na dangantaka tsakanin ƙasashen biyu. Don haka a yau za a fara faretin soji. Wannan shine karo na farko da Kim zai shiga babban taro na ƙasashe masu yawa. Kuma wannan ne karo na farko da shugaban Koriya ta Arewa zai halarci baje kolin soji na China tun daga shekarar 1959. Wannan kuma shine karo na farko da Xi Jinping, Vladimir Putin da kuma Kim Jong-un za su zauna wuri ɗaya a lokaci guda. Abin da ya fi bada mamaki ma shine yadda Kim Jong-un ya iso Beijing a jiya a cikin jirgin ƙasa mai sulke. Wannan tsohon jirgin ƙasa ne wanda ya daɗe yana ɗauke da alamar ɓoyayyen sirri na ƙasar Koriya ta Arewa, kuma jirgin ya ɗauki hankalin duniya sosai. Jirgin yana tafiya ne da matsanancin tsaro da kuma gudu na kilomita 60 cikin awa ɗaya, abin da ya sa tafiya daga Pyongyang zuwa Beijing ta ɗauki awanni 24. Pyongyang ta fitar da hotuna na tafiyar tasa, an ga Kim yana murmushi zaune kan teburin katako, bayansa cike da tutar Koriya ta Arewa, tare da manyan jami'ai, ciki har da Minista Choi. Wannan jirgi ba wai kawai na tsaro ba ne, rahotanni sun ce yana da babban jerin ɗakuna sama da 90, ciki har da ɗakunan taro, ɗakunan hutawa da kuma na barci, layin waya da tauraron ɗan adam da babban majigi mai faɗi. Har ila yau akwai wurin abinci irin na Faransa da kuma ruwan inabi mai tsada.
Ko da yake Kim yana da jirgin sama da kuma jiragen yaƙi a ɓoye, yawanci yana amfani da wannan jirgi ne idan zai fita ƙasashen waje. Shi ne jirgin da ya hau a shekarar 2023 lokacin tafiyarsa ta ƙarshe zuwa Rasha, inda ya gana da Putin. Ba Kim kaɗai ba ne yake hawa wannan jirgi. Tsohuwar al'ada ce da ta fara tun daga kakansa Kim Il Sung, sannan mahaifinsa Kim Jong Il ma ya yi amfani da shi. A zahiri, Kim Jong Il ya fi amfani da jirgin ƙasa saboda yana jin tsoron yin tafiya a jirgin sama. A wancan lokutan akan cika jirgin da ruwan inibin Bordeaux da kuma Beaujolais na Faransa. Amma tun daga shekarar 2003, lokacin da takunkumai suka fara shafar Pyongyang, samun bayanai daga ƙasar ya yi wahala. Wannan ne ya ƙara mayar da jirgin abin sha'awa da kuma ban mamaki a idon duniya. Don haka yayin da jirgin ƙasa mai sulke ya isa birnin Beijing, ba wai kawai shugaba yake ɗauke da shi ba, yana ɗauke da saƙo ne. Domin wannan baje kolin soji na Xi Jinping ba wai kawai domin tunawa da tarihi ba ne, nuna ƙarfin soji ne da hangen nesan diflomasiya. Wato dai Xi Jinping, Vladimir Putin, Kim Jong-un da kuma Ayatollah Ali Khamenei suna kan matsaya iri ɗaya. Duniya tana ganin wani sabon tsarin haɗin gwiwar diflomasiyya mai tasowa. Kamar dai yadda aka ce a siyasa, alamomi suna da muhimmanci, ko da kuwa kawai ƙarar ƙafafun tsohon jirgin ƙasa ne da ya iso Beijing. Wannan al'amari ne da aka tsara shi da niyya kuma duniya tana kallo. A nahiyar Afirka kuma, za ku ji cewa an samu wata babban nasara a gwamnatin Bola Ahmed Tinubu. An yanke wani shugaban ƙungiyar masu fafutukar ɓallewa daga Najeriya hukuncin shekaru 6 a gidan gyaran hali a ƙasar Finland. Wata kotu a Finland ta yanke wa Simon Ekpa, ɗan asalin Najeriya, hukuncin shekaru 6 a gidan gyaran hali, bisa kama shi da laifukan ta'addanci da suka shafi yaɗa aƙidar fafutukar ɓallewar yankin Biafra ba bisa ƙa'ida ba. Kotu ta kama shi da laifin bayar da makamai, kama daga manyan bama-bamai zuwa harsashen bindigu, ga ƙungiyoyin 'yan aware da ke kudu maso gabashin Najeriya, tare da hura wutar tashin hankali ta hanyar amfani da kafafen sada zumunta. A cewar kotu, shirye-shiryensa sun taka rawa wajen haifar da tarzoma a yankin. Hakanan kuma kotu ta tabbatar da cewa ya yi amfani da hanyoyin sadarwar ƙetare wajen samar da makamai da bama-bamai ga ƙungiyoyin 'yan ta'adda a Najeriya. An kuma same shi da laifin yin zamba ta fuskar haraji. Dukka waɗannan laifuka sun faru ne a birnin Lahti da ke Finland a tsakanin shekarar 2021 zuwa shekarar 2024. Sai dai Simon Ekpa ya ƙi amincewa da zarge-zargen da ake masa, ya ce laifinsa kawai shine yaɗa labarai da bayanai daga yankin. Simon Ekpa mai shekaru 40 ɗan asalin Najeriya ne mai ɗauke da fasfo ɗin ƙasar Finland. Tsohon ɗan wasa ne wanda ya canza sheƙa ya koma lauya da ɗan fafutuka. Ya yi ƙaura zuwa Finland tun a shekarar 2007, ya kuma samu takardar zama ɗan ƙasa, kuma ya kammala hidimar soji, sannan ya yi aiki a matsayin sojin ko-ta-kwana. A shekarar 2022 ya sanar da kafa gwamnatin Biafra, sannan a shekarar 2023 ya ayyana kansa a matsayin Firaministan gwamnatin Biafra. Sai dai daga bisani aka kama shi a Finland bisa tuhume-tuhumen ta'addanci, bayan hukumomi sun binciki rawar da ya taka wajen tilastawa mutane bin dokar zaman gida, wacce ta durƙusar da harkokin cinikayya da walwala a kudu maso gabashin Najeriya. Da farko dai an fara danganta shi ne da ƙungiyar 'yan aware ta IPOB, amma daga baya ya kafa tasa ƙungiyar yana cikin halin gudanar da hijira a Finland. Yankin Biafra dai ya shafi kudu maso gabashin Najeriya, inda yawancin mutanen ƙabilar Ibo ke zaune. A tarihi, yankin ya taɓa ayyana ɓallewarsa a matsayin Jamhuriyar Biafra a shekarar 1967, abin da ya janyo yaƙin basasar Najeriya wanda ya ɗauki shekaru 3 ana gwabzawa. Gwamnatin tarayya ta ƙi amincewa da kafa ƙasar Biafra, kuma a shekarar 1970 aka ci Biafra da yaƙi aka kuma dawo da ita yankin Najeriya. Tun daga lokacin mutane da dama daga ƙabilar Ibo suka sha bayyana cewa suna ganin an ware su daga harkokin siyasa da tattalin arziki. Irin yanayin ne ya sa wasu mutane kamar su Simon Ekpa ke cusawa wasu masu rajin ɓallewa daga ƙasar tsatstsauran ra'ayi. Najeriya dai ta sha neman a miƙa mata Ekpa zuwa gida domin ya fuskanci shari'a, amma Finland ta yi masa shari'a a ƙarƙashin dokokin yaƙi da ta'addanci na ƙasar. Gwamnatin Najeriya ta yi maraba da wannan hukunci, tana mai cewa babban ci gaba ne na yaƙi da ta'addanci a duniya.
Tare da yabawa ƙasar Finland bisa ƙarfafa haɗin gwiwa tsakanin ƙasashen biyu. Hukumomi sun yi nuni da cewa za su iya neman a miƙa shi zuwa Najeriya bayan ya kammala zaman kaso a Finland. Sai dai duk da wannan hukunci da aka zartarwa Simon Ekpa, har yanzu yana da damar ɗaukaka ƙara zuwa kotun ƙoli. Ana bibiyar wannan shari'a sosai, musamman a Afirka, saboda ta zama misali na farko na yadda ake iya ɗaukar mataki a kan 'yan wata ƙasa da ke ƙasashen ƙetare, amma suna haifar da tashe-tashen hankula a ƙasarsu ta asali. Har yanzu dai muna nahiyar ta Afirka, wacce Allah ya yalwanta da muhimman albarkatun ƙasa. Yanzu Afirka ta zama kan gaba wajen saka hannayen jari ga ƙasashen Larabawa na gaɓar tekun Fasha. Bayan Saudiyya da Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa sun fara zuba jari, yanzu kuma Qatar ta shiga da shirin saka hannun jari mafi girma zuwa yanzu. Qatar ta bayyana cewa za ta zuba hannun jari na dala biliyan 103 a ƙasashe shida na Afirka. Wannan ya nuna irin yadda nahiyar Afirka ta zama muhimmin fage wajen fafatawa tsakanin manyan ƙasashen duniya kan ma'adanai da kuma kasuwanni. Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo ce ta samu kaso mafi girma na hannun jari, wanda ya kai dala biliyan 21. Za ta zuba jarin ne a ɓangarorin ma'adanai, man fetur, noma da kuma sauran fannoni 12 a ƙasar. Mozambique kuma za ta samu dala biliyan 20, mafi yawan hannun jari zai tafi ne ga noma da makamashi. Sai Zambia da Zimbabwe, kowacce za ta samu dala biliyan 19. Za su zuba su ne a ɓangarorin man fetur, iskar gas da kuma sauran fannoni 11 na ƙasashen nasu. Botswana da kuma Burundi kowaccensu za ta samu dala biliyan 12. Na Botswana zai shafi gina ababen more rayuwa, safarar lu'u-lu'u, yawon buɗe ido, harkar tsaron intanet da ta soji. A Burundi kuma hannun jari zai fi karkata ne ga makamashi, noma da ababen more rayuwa. Shekaru da dama tattalin arzikin ƙasashen Afirka ya ta'allaka ne kan sayar da albarkatun ƙasa kai tsaye kamar su lu'u-lu'u, cobalt, tagulla, lithium da ba tare da an sarrafa su ba. Wannan ne ya hana ƙasashen samun ayyukan yi da ribar da ake samu idan aka sarrafa su zuwa kayayyakin da ake iya amfani da su. Qatar ta ce wannan hannun jari nata zai taimaka wajen gina masana'antun sarrafa waɗannan ma'adanai, ya kuma ƙarfafa sauya tattalin arziki daga na dogaro da abu ɗaya da kuma tallafawa sabbin ayyuka a ɓangarorin muhimman ma'adanai kamar su lithium da cobalt, waɗanda ake buƙata wajen ƙera motoci masu amfani da wutar lantarki da kuma makamashi. Wannan mataki na Qatar na zuwa ne a lokacin da kuɗaɗen ƙasashen gaɓar tekun Fasha ke ƙara shigowa Afirka. Rahotanni sun nuna cewa saka hannun jari daga ƙasashen Gulf a ɓangaren makamashi da ma'adanai a Afirka ya kai dala biliyan 2.2 a rabin shekarar farko ta 2025. Haka kuma na zuwa ne a daidai lokacin da ƙasashen Afirka ke neman sabbin abokan hulɗa, yayin da Amurka ƙarƙashin jagorancin Donald Trump ke ƙara ɗaiɗaita kasuwanci bisa manufar kariyar masana'antun cikin gida. Qatar ma na faɗaɗa tasirinta ta hanyar buɗe sabbin ofisoshin jakadanci da gayyatar shugabannin Afirka zuwa Doha, da kuma neman zama mai shiga tsakani a rikice-rikicen yankunan. Misali kamar rawar da ta taka a tattaunawar zaman lafiya tsakanin Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo da Rwanda a bana, wanda hakan ya ƙara ɗaukaka martabarta a nahiyar. China ce ƙasar da ta fi kowace ƙasa tasiri a nahiyar Afirka ta hanyar manya-manyan aikace-aikacenta, tun daga gine-ginen tituna har zuwa haƙar ma'adanai a ƙarƙashin shirinta na Belt and Road Initiative. Saudiyya ma na amfani da dukiyarta ta ɗanyen mai da kuma dangantakar addini tare da shirin samar da abinci da sulhu. Turkiyya ta samar da sojoji a Somalia, ta buɗe harkokin kasuwanci da kuma diflomasiyyar al'adu. Misali jiragen Turkish Airlines da suka barbazu a ƙasashen Afirka. Qatar a halin yanzu ta mayar da hankali ne kan makamashi, kuɗi da kuma shiga tsakani, tana mai ƙara samun tasirin zuba hannun jari da sulhu. Tun da daɗewa dai ma'adanan ƙasa na Afirka sun kasance abin sha'awa ga manyan ƙasashen duniya, amma da yadda kuɗaɗen ƙasashen Gulf ke shiga yankin cikin sauri haka, akwai alamun duniya za ta shiga wani sabon zamani na yaƙin neman tasiri a Afirka, kuma yanzu haka Qatar na neman kujerarta a sahun gaba. Kada ku manta ku danna mana like, kana ku yi mana subscribe domin ci gaba da samun waɗansu bidiyoyin irin waɗannan. Ni ne naku Sani Yakubu Jahun, nake cewa da ku mu haɗa wata sabuwar bidiyon.